Masu garkuwa da mutane sun hallaka wani ƙaramin yaro Hamza Ibrahim a ƙaramar hukumar Doguwa da ke a jihar Kano. Mahaifin yaron Ibrahim Doguwa ya shaidawa gidan Rediyon Freedom cewa baya gari aka kira shi a waya aka sanar da shi ɓatan yaron. Daga baya kuma sai ya samu wata wayar inda suka nemi ya biya kuɗin fansa har naira miliyan 20. Sai dai hakan bai samu ba, sannan suka hallaka yaron. Rundunar 'yan sandan Kano sun cafke waɗanda ake zargi da hannu a cikin lamarin kuma maƙwabtan gidan su yaron ne. Waɗanda ake zargi sun haɗa da Abdul Mas'ud da Fadda Ɗahiru 'Yan Tama da Adamu Ibrahim sai kuma Bashir mai niƙan shinkafa.